Wanda su ba al'ada ba ne a yanka su a ci, kuma ba dabbobi ne na gida ba, dabbobi ne na dawa, a dawan ma masu tashin hankali yawa, wanda ga irin abin da ya shafi jikinsu abu ne yana da daraja sosai, yana da tsada, yana da daraja ƙwarai da gaske kuwa. Zina ce wurin ɗan adam, irin ta alfahari, ta fariya haka da takama. Yake cewa haddasa na Hannadu bin Sari
عن وكيع عن أبي المؤتمر
an ibn Sirina an Muawiya ta qala
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
la tarkabu al-khazza wala nimara. Qala wa kana
وقال معاوية لا يتهم في حديث الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
fil hadisi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qala lana Abu Sa'id, qala lana Abu Dawud.
قال هذا المعتمر اسمه يزيد بن طهمان.
Kana yanzilu hirata. Wannan hadisi ne na Hannadu bin Sari, shehin Abi Dauda da waninsa daga cikin wayannan shugabannin malaman hadisi. Ya daga isnadi zuwa kan Muawiya dan Abu Sufyana ta hanyar Muhammadu dan Sirina. Muawiya yake cewa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tarkabul khazza, kada ku dinga hawa kan shimfiɗu na alhariri. Alhazzu ɗin nan nau'i ne na alhariri, dan alharirin nau'i nau'i ne da shi. Yawwa, akwai bargonsa, akwai shatansa, akwai kuma wanda yake abin nan saƙaƙƙensa haka nan saƙa za ka gani zahiri an sassaƙa shi, nau'i nau'i ne alharirin. To kada ku hau shimfiɗa ta alhariri, walan nimara, kakku kuma dinga hawa kan wato fatu na damusa, fatar damusa, ku dinga amfani da ita a matsayin shimfiɗa ko abin da ya kama da haka. Qala wa kana Muawiya la yutahamu fil hadisi, shi ko Muawiya ba ya tuhumarsa a cikin in dai hadisi zai ce manzon Allah ya ce, in dai zai danganta abu ga annabi, to ba zai sa son zuciya ba. Amma da wani abubuwa tare da shi, to baya raba wasa ga janibin manzon Allah a cikin hadisi. Yawwa, an gane? To kaga shi kansa faɗin wannan ɗin ya nuna kowane sahabi wani ka faɗi wannan ma game da shi misali, yawwa, wani ma ko faɗin haka ba za ka yi ba game da shi. To baya a tuhumarsa a cikin hadisi in dai daga manzon Allah ne. Qala na Abu Sa'id, Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id, ba Abu Sa'id al-Khudri ba ne wannan, Abu Sa'id da yake kan isnadin hadisin a yake cewa me qala na Abu Dauda, Abu Dauda ya ce da mu Abul Mu'tamir ismuhu Yazid ibn Dahmana. Shi Abul Mu'tamir nan da ya karɓa daga dan Sirina sunansa kenan Yazid ibn Dahmana. Dan kakka dinga tunani to wai Abul Mu'tamir wannan abu rajulun mukannan an masa alkunya waye shi, to sunansa kenan, an san shi, sananne ne. Kana yanzu Hirata, yana sauka a ƙasar Hira ta Iraki, saboda haka sananne ne a gurin malaman Hira. To wannan kenan. Kaga wannan hadisi ya nuna wato haramcin amfani da wayannan abubuwa, alhariri da fatin wayannan dabbobi masu farauta irin su damisa. Haddasana Muhammadu ibn Bashar.
حدثنا أبو داود قال حدثنا عمران عن قتادة عن زرارة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تصحب الملائكة رفقة فيها ذيب نمر.
To wannan hadisi shi kuma na Muhammadu ibn Bashar bin Daru kenan, ya daga shi zuwa kan Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, manzo Allah ya ce wato mala'iku ba sa abotar tawagar da a cikinta akwai fata ta wato damisa. Yawa, duk wani abubuwa ne ga makasadi na shari'a nan dai, abin da duk zai sa takama da fariya da girman kai da jin isa, irin wayannan abubuwan a wurin muluku ake ganin su, musamman mulukul a ajimi na Farisawa. Yawwa, a yi takalmi na fatar damusa ko fatar kura ko fatar dan fariya, dan takama, ba dan tufafi ba kawai. Ka gani? To ire-iren wa'annan duk ita shari'a tana kokorewa gabarin makasadinta dai shine ubudiya ga Allah. Shi kuma ubudiya ta yi mubayana da fariya da takama da jin riƙa. In ka zo ga wuri an shimfiɗe shi da shimfiɗar fatar zaki ko fatar, kai kanka ka san wannan ba dan buƙata aka sa shi ba, an sa shi ne dan fariya kur, dan takama. Ina kaga fatar zaki? Tashin hankali. Ina kaga fatar damusa? Ka gani ko? Balantana damusa ita ta fi zakin bala'i ma.
Sai dai kawai ya fi ta girma da ƙarfi da sauransu. Ka gani? To ka gani.
حدثنا عمرو بن عثمان بن سعيد الحمصي حدثنا بقية عن قريب عن خالد قال: وفد المقدام بن أبي كريبة وعمرو بن الأسود ورجل من بني أسد من أهل الكسرين إلى معاوية بن أبي سفيان، فقال معاوية للمقدام: علمت أن الحسن بن علي توفي. قال: إنا لله وإنا إليه راجعون. فرجع المقدام، فقال له فلان رجل: أتعدها مصيبة؟
To wannan hadisi na Amr ibn Usman ibn Sa'idin al-Himsi, mutumin Himsa ne a ƙasar Sham, da ya daga hadisinsa zuwa kan wato wannan Khalid bin wani Khalidun ne, Khalid shi ma ibn Walid ake cewa, mun kaka ce wancan ne. Yake cewa Miqdamu dan Ma'adi Kariba da shi da Amr ibn al-Aswadi sun taho wurin Muawiya dan Abu Sufyana da ya zama sarki, ya samu sarauta, sun taho gurinsa. Akan zo misali kai babban mutum ne, idan aka ce mutum ya hau sarauta, ya mulki ƙasarku, ya mulki al'ummarku, to yana da muhimmanci ka je ka nuna masa sallamawarka, ba ka ja da shi, an gane? Ka zauna lafiya, ba hayaniya, ba rigima. Saboda haka sahabbai da yawa daga cikin da kuma manya-manyan bayan Allah suna yin wannan, su je wurin sarki su nuna masa sallama, wasu sun sallama da abin da aka yi, an gane? Wannan ba baya daga cikin abubuwa na illa. Kaga wannan Miqdam bin Ma'adi Kariba yana daga cikin fudala sahabati. Da aka yi abin da aka yi, Muawiya ya bayyana ya zama shine sarki, duk ya ga mai ko ina. Saboda haka suka je suka nuna a sallama wasu ga wannan abu, da shi da wata jama'a da suka je, gashi nan akwai Amr ibn al-Aswad a ciki da kuma wani mutum daga cikin Banu Asadi min ali Qinnasrina, sunan gari ne Qinnasrina din. To Muawiya ya ce da Miqdamu dan Ma'adi Kariba, kana da labarin rasuwar Hasan ibn Ali, jika manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallama, dan Sayyida Fadima, shugaban Ahlul Bait Rasulullahi, shugaban su, an gane? Ɗaya daga cikin sayyida shababi ahlul jannati, jika manzon Allah wanda yake shi jikin annabi ne, an gane? Ka ji labarin rasuwarsa? Faraja al-Miqdamu, Miqdamu ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato kaga bai da labari kenan. Su sarakuna nan da nan ake kawo musu, musamman ana ganin ga wani abu a tsakani, an gane? Nan da nan aka kawo wannan labarin. Faƙar lahu rajulun, wani mutum yan fada, yan neman shiga, yan bambaɗanci, sai ya ce da Miqdamu: ataraha musibata, a wannan kai kana ganin masifa ce faruwarta?
فقال ولم لا أراها مصيبة؟
Allah akbar.
وقد وضعه رسول الله صلى الله عليه وسلم في هجره فقال: هذا مني وحسين من علي.
To sai Miqdam buna Madi Karbe ya ce, dan me ba zan ga wannan musiba ba? Mutum ya rasu, mutumin da na san manzo Allah ya dora shi akan cinyarsa, yana cewa wannan jikina ne, daga gare ni yake. Dan uwansa Husaini kuma jikin Ali ibn Abi Talib ne, sinu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. An gane? Kaman watakila ta yi manzo Allah yana zancen mu bayana a cikin halayyarsu. Shi Hassan ya fi kama da manzo Allah wajen halayya ta wato ra'afa da lino da rahama haka da taushin hali dai. Shi kuma wato Sayyidina Hussein ibn Ali alaihi salamu baki ɗaya ya fi kama da ubansa Sayyidina Ali wajen shidda, yawa, da muƙawama da abin nan, wato abin nan ƙarya. Kowanne duka sun raba. To wataƙila wannan manzo Allah yake sha da ya ce hadha minni wa Husainu min Ali. Fa qala al-Asadi, wannan ba asadi, wannan ba asadi, shi wannan dan fada, dan bambadancin mai neman shiga, sai yake cewa wai jamratun a dafa a Allahu azza wa jalla, wai garwashi ce Allah ya kashe ta. Ma'ana wai rayuwar Hassan ibn Ali kaman wato wani tashi hankali ce, wata fitina ce a cikin al'ummar musulmi. Yanzu Allah ya kashe fitinar da rasuwarsa. An gane? Allah akbar. Abin duk irin wannan abubuwan su ne irin abubuwan da suke a cikin tarihi. Yanzu shi wannan asadiyun Wa ya san shi? Wani bafade ne. To ka ɗauka wannan laifin ka jagizarsa ka ɗora wa Abubakar? Abubakar da yake ɗora Hassan a dokin wuyansa, yana amiru, yana halifatu Rasulullahi, yana rawa da shi, yana juyi, yana rawa bi abi shabihun bin nabi laysa shabihan bi Ali, bi abi shabihun bin nabi laysa shabihan bi Ali, haka yake masa. An gane? To faqala al-miqdamu, Miqdamu bin Ma'adi Karib yana daga cikin fudala sahaba, sai ya ce amma ana fala abrahu al-yawma ta ugayyizaka wa usmi akama.
المقدام. وأسمع
Kai wannan bafade mai bambadanci, mai neman shiga ta hanyar fusata Allah da manzan Allah, domin yadda da jin daɗi da wato rasuwar Hassan ɗan Sayyidina Ali, wannan kin saboda ka yaddar da wani, ka sami yaddar wani, ka samu shiga, ka samu duniya, kin Allah ne, kin manzan Allah ne. An fahimta ai. Wannan abin shi bai dame shi ba. An gane? Sun maƙala ya Mu'awiyatu, Miqdamu ya dubi Mu'awiya, ba ya amiral mu'minina ba, ya ce ya kai Mu'awiya,
نعم. إن أنا صدقت فصدقني، وإن أنا كذبت فكذبني.
zan yi magana, in na yi gaskiya ka gaskata ni, idan kuma na yi ƙarya ka ƙaryata ni.
Amma ana fala abrahu al-yawma hatta
Ugayi zaka.
Ai mun yi wannan. Yau tabbas ba zan gushe ba ku sai na fusata ka. Zan gaya a gaban mai gidan naka da kake neman yardarsa. To mai gidan naka ni zan taba, ba kai ba. Dan fada, dan duniya, ba kai zan taba, mai gidanka zan taba. Ka gane?
Kamata ka.
Yauwa, zan ji yadda kunnuwanka abin da za ka ƙi ba za ka ji daɗinsu ba.
نعم. ثم قال: يا معاوية، إن أنا صدقت فصدقني، أنا كذبت فكذبني.
Sannan ya ce ya kai Mu'awiya, in ana sadaqatu fasaddi, idan na yi gaskiya ka gaskata ni, idan kuma na yi ƙarya ka ƙaryata ni, abin da na sani ka sani.
نعم. قال: أفعل.
Ya ce zan yi kuwa, in ji Mu'awiya.
قال: أنشدك بالله،
Ya ce in na yi maka gamiya da Allah,
هل سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى عن لبس الذهب؟
ko hal ta'lamu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an lubusi zabidi, ya zo hakan nan. Ka taba jin manzon Allah ya haramta sa zinari a jiki, ai ado da shi?
قال: نعم.
Muawiya ce i tabbas.
قال: أنشدك بالله، هل تعلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن لبس الحرير؟
Ya ce in ne maka gamiya da Allah, ko ka san cewa manzon Allah ya yi hani ga barin sanya tufafin alhariri?
قال: نعم.
Ya ce i tabbas.
قال: أنشدك بالله، هل تعلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن لبس جلود السباع
Ya ce to in ne maka gamiya da Allah, ko ka san manzon Allah ya yi hani ga barin wato sanya tufafi na siba'u, namun jeji irin masu farauta masu darajar nan, da kuma hawa yin shimfiɗa da su a haukansu, ko ka san manzon Allah ya haramta wannan?
والركوب عليها؟ قال: نعم.
Mu'awiya ya ce na'am.
نعم.
Ƙala fa wallahi laqad ra'aytu hadha kullahu fi baitika ya Mu'awiya.
يا معاوية.
Duk wannan abin da manzo Allah ya gan shi, ido na ya gan shi a gidanka. Naga ana ado da zinarin, kana kuma gani. Ana kuma shimfiɗa juludin sibai ɗin, ana sanya su ko ai takalmi da su ko kuma kana gani. Ana kaza da ka duk kana gani. An gane? To.
فقال معاوية:
Sai Mu'awiya ya ce kada alimtu Allah an juwa minka ya Miqdamu. Na tabbatar ba zan tsira ba dama daga wurinka Miqdamu. Na sani. Eh, na tabbatar za ka zo min da aiki da gaske. Eh, wato su kaga shi yanzu abin da Miqdamun nan yayi yana nuna irin wato sumudi na sahabbai a cikin gaskiya. Mu'awiya a wani lokacin saduwarsa ta kai ta komo, don mulkin duniya yake a lokacin. Allah ya shimfiɗa ma duniya ga ta nan na shasha. Tun daga kusan Biladul Hindi, mulkinsa ya kai har wajen Pakistan da Afghanistan nan da ƙasashen nan wayannan su Armenia nan na kaban kudancin Rasha ɗin nan. Ya kwararo ya yi gabas ta tsakiya, ya mamaye nan gabaki ɗaya. Sannan ya ƙetaro Bahar Maliya, ya shigo nan Afirka tsakanin Masar da Habashi, ya bi kuma ƙasashen wato Sahilul Bahari, wannan gefen Mediterranean ɗin nan, duk wannan ƙasashen na arewacin Afirka suna ƙarƙashin mulkinsa a lokacin. Tunis ne, Jazair ne, Maghrib ne, dukkansu. An gane? Sannan har yau da cikin ƙasashen Turai ya cinye su Cyprus, Turkiya, Ya shiga cikin ba'aran Faransa da ina ne da sauransu da Italy ɗin nan da duk nan mulkinsa ya yaɗu a nan. Saboda haka sabuwarsa ta isa, ya samu mulki, ya samu daula, ya samu duniya. Ita kuma duniya ka san yadda take, tana nan da hukuncinta, kowane ne kai, in dai ba kamili ba ne kai, in ta zo a ina ai sai ta sa ka rawa. An gane? Saboda haka Mu'awiya wato an baje masa shagali, shi kansa ba zai iya control ɗin 'ya'yansa da iyalansa ba, daular da suke ciki ba zai iya ba. Yawwa, sannan kuma shi kansa sarautarsa ta tashi daga yanayin kilafa ta annabi, ta tashi daga wannan sira ta nabawiya an batta. Kuma abu ne faɗaɗɗe, alkhilafatu ba'adi salasu na sana, khilafa a bayana iyakarta shekara 30, sun mai kunan mulkan aduban ko yawwa, sannan kuma ta koma mulki sarauta mai cizo. Saboda haka shi da kansa Mu'awiyan ya faɗa ce ana awwalul muluki, bana daga cikin hulafa, ina farkon sarakuna ne. Wannan kuma duka wato yin Allah ne, tsarin Allah ne. A wannan lokacin da yake mulkin, tafiya irin ta su Umar bin Khaddabi ba za ta yi ba, irin ta su Abubakar. Mutum a ce Amirul Mu'minina da ɗan mayafinka ƙwaya ɗaya di ya yi mahu a cikin ka mallaki wannan duniyar, kuma ka zo kwanta a gindin bishiya kai bacci, wani ya kashe ka. Sai da ya zama na cewa shi Mu'awiya a masallacin Juma'a ma shine farkon wanda aka fara gina wa makasura, saboda an fara kawo hari ga su sarakai. Yawwa, an fara kawo hari gare su, saboda haka aka gina masa wani ɗaki makasura a gefen liman, nan yake shiga in ya zo Juma'a, su hurra su tarkata shi ya shige ciki, nan zai bi sallah. Saboda haka duniya ta yi furi a gurinsa. Idan duniya malam ta yi duniya, zancen ka tsaya cak ba ka iya ba, ba za ka iya ba. Yawwa, ko kai ka samu ba za ka iya tsayawa daidai ba, ko kuma a'a ka shiga cikin ma'abotanta. Idan ka abuci masu ƙarfin duniya su ma wallahi malam ba ka iya zama, yana da wuya ka zauna kuma lafiya da Allah lafiya lau, sai sun gutsuri wani abu a jikinka na addininka na imaninka, wallahi sai sun gutsura. Ai muna so yanzu mu almajirai ko a ce misali ka ɗan samu wasu 'yan ministoci da wani gwamnoni, saboda kaga za a samu albarkatu da alhairai na abin nan. Amma in ka shiga dole ne sai an gutsuri wani abu naka. Yawa, in mai ƙur'ani ne can zaka siyar da shi, in mai ilimi ne can zaka bayar shi ma na kasuwa ne. In wani kamar misali wanda kuke yanzu kamar sha'anin mana haka dai abin yake. Duniya ƙarfi ne da ita, tun da take haka take, ba yadda za ka yi da ita. Saboda haka kakka dinga garajen ma zargin mutane ko sokan mutane. In kaga duniya ta karya su ko ta rinjaye su, kai shiru da bakinka, wallahi tallahi ta fi ƙarfinka. Kaɗan ne, kaɗan ne daga cikin mutane, kaɗan ne sun yi ƙaranci da gaske wanda ruhinsu, zuciyarsu, manzo Allah ya tajalli a cikinta, ya zama na annabin ne lamirin sosai, wanda suka fi ƙarfinta. Sai yana da wahala wannan, yana da wahalar gaske ko a zance ko. To haka Mu'awiya ya samu kansa a cikin wannan yanayin. Saboda haka kaga shi Miqdamu ya ce na zo duk abin da manzo Allah yake hani da shi ga sunan irin su sa kayan kaza na fariya da waye, duk gashi na gani a cikin gidanka. Har wannan bafadin naka yake nema ya faɗi magana a cikin janibin jikin manzon Allah Sayyidina Hassan. An gane? To su kuma mutanen Muawiya a lokacin nan abin da suke so shine a ce Yazidu dan Muawiya shine waliyul ahadi, ya gaje Muawiya. An gane? Ya gaje Muawiya. Yazidu nan babu abin da bai bana sharri, yana da alhairai, yana da alhairai. Eh, ai ba a mutum komi yanzu ko Fir'auna Akan ce mutum ne barran bi ummihi, ya bi uwarsa sosai. Yawa, kaga wannan alheri ne. Baya baccin dare, baya alfijir baya fitowa ya same shi yana bacci. Wannan duk abu ne mai kyau, an gane? Kuma a ɗaka yana jin tsoron lamarinsa duk da haka. To irin wannan ne, komai sharrin mutum za ka same shi da wani, amma wannan Yazidu nan babu shakka ya cuci, wato ya cutar da manzan Allah a cikin ahalinsa, ya cuci manzan Allah a cikin ahalinsa. Don yadda aka kashe Sayyidina Husaini, haka Sayyidina Hassan shi ma kashe shin aka yi. Wadda ta kashe shi matarsa Ja'adatu, kuma da haɗin bakin shi Yazidu, shi ya ƙulla abin ya tufka, ya ba ta wannan contract, ta sa masa dafi, kuma dafin shi ne ya sanadiyar wafatinsa. Yawwa, to duk wannan abin an san shi, an san shi, an san shi, an san abin da ya wuce nan ba. To amma me abin da yake faruwa, kowa da gidansu da inda kuma ya karɓi ilimi. Mu inda muka karɓi namu ilimin wajen namu iyayen gidan ba su koya mana tsine-tsine ba. Duk abin da mutum ya yi, to tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ya cuci annabi, to ya ji ya sadu da Allah. Tsinuwa ka me za ta ƙara mara? Ko kuma wanda suke son sa san su da shi ya gamu da Allah yana cutar manzo Allah, me za ta amfana masa? Ya je ya ƙarata. Mu yanzu ta kanmu muke. Yawwa, karatu ya zo, ba mu taɓa jin malamanmu, shugabanninmu, kowane da sauransu sun mai da tsinuwa ta zama al'ada ba. Ba mu taɓa jin wannan ba. Ba shakka shugabanninmu idan an zo an yi kissa ta abin da ya faru, karatu ya zo kanta na ilimi, wanda duk suka yi abin da suka yi a gidan, a cikin ahalin manzon Allah, suna tsine musu albarka. Shi Allahumma an qatila Husaini, wanda ya sa hannu ya yi wannan aiki, Allah ka tsine masa albarka. Wanda ya taimaka, Allah ya tsine masa. Wanda ya gani ya yadda ko ya murna, Allah ka tsine masa. Yazidun, Allah ka haɗa su da shi a cikin wannan. Duk wannan mun ga shehunanmu suna yin wannan a yayin da karatu ya zo kansa, amma su riƙe shi al'ada, su riƙe shi addini, su riƙe shi ibada, babu wannan. Shine bambancin mu da Rawafilawa. Mu nan ba su suka koya mana addini ba. To kuma haka kawai sai mu tsalle mu bar namu iyayen mu koma wajen iyayen wasu. Ai bai kamata ba ko? Ka yi intisabi ila gairi abika. Saboda haka to ka ji abin da yake faɗa. To duk wannan abin a nan Abu Dawuda ya kawo shi wannan hadisin akan haramcin amfani da irin wa'annan fatu na dabbobi a cikin yin shimfiɗa ko yin tufafi ko yin takalmi ko abin da ya kama da wannan. Yawa, kuma kaga shi Mu'awiyan duk abin da aka faɗa bai musaita wannan ba, ba a kuma gaya masa gaskiya ya girman kai ba a wannan matsayin da yake. Ku dubi wannan da kyau ku gani. Yaya za a yi mutum ya zo miskini gabanka, kana sarkin duniya, ya ce zai gaya maka gaskiya, ya dubi fuskarka? Idan da a ce sarautar babu wani rabbaniyanci a cikinta, ma'adika idamu ka isa ka je kai wa Hajjaju dan Yusuf haka? Ya ba ma sai kai masa ma haka ba. An fahimta? Saboda haka akwai wani rabbaniyanci a cikin abin. Yawwa, abin da duka mutum ya yi wannan kuma ga shi ga Allah, ba ruwanka da wani abu. An gane? Ba ma yi mu a nan sam, ba ma kuma tare da masu yi. To shine magana.
قال خالد.
Khalidu ya ce,
فأمر له معاوية بما لم يؤت لصاحبيه.
In ce ko kaji shi Mu'awiyan sai ya yi horo, ya nemi, wato ya hori shi mai baitul mali ya yi wa Ma'adi Kariba da ya gaya masa wannan magana kyautar da bai yi ba ga su sauran abokansa ga baki da in ka haɗa su wuri ɗaya, in ka haɗa shi da ya faɗi wannan gaskiyar ya yi gaya masa ita akan fuskarsa.
Kuma shi aka yi wa kyautar da ba a yi musu ba gabaki ɗayansu in ka tara su. Ka gani?
وفرض لابنه في المئتين.
Sannan ya yanka wa ɗansa kuma wato dukiya da ta kai misali mi'atai ne, kamar dinari 100.
وفرقها المقدام على أصحابه.
To shi kenan, mai gida musu kuma da yake ba ahalin duniya ba ne, abinda aka bashi duk sai raba wa abokan nasa, kuma abokan tafiyarsa ya raba musu.
قال ولم يؤت الأسدي أحدا هذا الشيء مما أخذ.
Yawwa, amma shi asadiyin nan da yawancin bambaɗancin ga Mu'awiya ko kallonsa bai ba, bai ba shi komai ba.
فبلغ ذلك معاوية فقال.
To sai wannan labari ya je wa Mu'awiya, faƙala ya ce,
أما المقدام فرجل كريم بسط يده.
Ya ce shi Miƙidamu babban mutum ne, rajulun karimu, wanda ya gaya min gaskiya ɗin nan babban mutum ne, ba ɗaya da da ya buɗe hannayensa da baiwa.
نعم. وأما الأسدي فرجل حسن الإمساك بشيئه.
Yawwa, shi kuma wannan asadin, wato rajulun hasanin, ya kyauta, ka gani, hasanul imsaki, ya kyauta kamewa li shay'ihi ga abin da iya abin da ya samu, saboda ya wadatu da iya abin da ya samu. An gane? Yawwa, to shine. To saboda haka duk irin wannan abubuwan za ku dinga duba wannan, dukkan su abubuwa ne ga sunan a cikin ilimi, abin da aka yi ne, abin da aka yi ne kuma malamai sun san shi, amma ba su riƙi waccan al'ada ta rawa filawa ba. Mun gane ko? To nan kuma za ku tsaya sai mutum ya tsira. Amma kana faɗa nan, ka faɗa can, ka faɗa can, to za ka faɗa, Allah kiyashe mu, inda da wuya ka fito.
حدثنا مسدد بن
Haddasana.
Ya kyauta abin da ya samu.
مسرهد.
Eh, ma'ana ya kyauta ta hanyar kamewa da iya abin da ya samu. Ai a gabansa aka raba wasu, shi ba a bashi ba.
To yau ba to ai bai samu wani abu ba.
Yawa, eh.
Me ya samu din kenan na ce bai samu.
Na? A'a, ai su ma sauran wayancan biyun ba faɗa abin da Mu'awiyan ya ba su ba. Ko? An dai faɗa abin da shi Miƙidamu ya raba musu.
Na'am, na'am. Eh.
Yana cikin biyun. Wa rajulun min bani asadin min ahli.
Shi ne yake gaya maka. Yawa, eh, ba a faɗa abin da shi ya samu ba shi asadi, kamar yadda wayancan ma ba a faɗa abin da suka samu ba.
To na'am, na'am.
Yawa.
حدثنا مسدد بن مسرهد عن إسماعيل بن إبراهيم ويحيى بن سعيد عن الشهري المعنى عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أبي المليح بن أسامة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن جلود السباع.
Tom. Wannan ma hadisin dai har yau dai wato Abul Malihi ne ya ruwaice shi daga babansa Usama, cewar manzo Allah ya yi hani ga barin fatu na dabbobi masu farauta, kada a dinga amfani da shi. Babin fil inti'ali a gurguje ko?
باب في الانتعال.
Babi kenan a cikin sa faɗi takalmi na ni'alu, su shine faɗi takalmin da ba sau ciki ba shine na'alu. An gane? Jami'in suka ce ne alu. Haddathana Muhammad bin Sabbah al-Bazzar
الصباح البزار حدثنا ابن أبي الزناد عن موسى بن عقبة عن أبي الزبير عن جابر قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فقال: فإن الرجل لا يزال راكبا من تعالى.
an Musa bin Uqbata an Abi Zubair akthiru minan ni'ali. Wannan hadisi na Jabiru ne, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita daga sa takalmi, ko kuma ku yawaita takalma ne, ko ku yawaita daga sa takalmi ne, domin shi mutum baya gushewa akan abin hawa muddin ya sa takalmi. Eh, kana da wani yanki na ni'imar da take cikin abin hawa idan kana cikin takalmi. Eh, kana da wani yanki na ni'imar abin hawa. To misali kafarka ba za ta dinga mubashara da ƙasa ba kai tsaye, wanda kai ka san akwai cutuwa a cikin, akwai kuma bujira ga haɗari a cikin ita kanta kafar taka. To duk ka tsira daga haddasa Muslim bin Ibrahima.
حدثنا همام عن قتادة عن أنس أن نعل النبي صلى الله عليه وسلم كان لها جبلان.
Kana laha. To wannan kuma hadisin na Anas dan Maliki ne, ya ce shi wannan sambatsai na annabi faɗi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da hanci ne guda biyu, akwai hanci a gaba, akwai hanci a baya, da wannan ya tare in yatsa, wannan ya tare din duniya haka ne. Ai kuna ganin irin yadda ake sawwara shi ko? Yawwa, to shine shigen sigar wannan. Akwai wato hanci na baya inda yake matarin duniya, akwai kuma hanci na gaba inda yake matari da yake shiga tsakanin babban yatsa da na kusa da shi.
حدثنا محمد بن عبد الرحيم أبو يحيى قال: أخبرنا أبو أحمد الزبيدي أخبرنا إبراهيم بن طهمان عن أبي الزبير عن جابر
Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ji wannan hadisi na Jabiru, yayi hani ga barin mutum ya daura sambatsansa, takalminsa, qa'iman, a tsaye. Wato in ka lura ta shari'a, wato tana mutukar kula da lafiyar dan adam da abu na kamala na nutsuwa da zai zauna da shi lafiya, ba zai bijira ga hadari ba. Duk abin da za a ce ka ɗage ƙafa ka ɗaya kana tsaye akan ɗaya, akwai rigima a ciki. An gane? Saboda haka idan wando za ka sa, zauna kan kujera. An gane? Shi yasa kujera tana da muhimmanci. Zauna kan kujera ka sawo shi. Idan ka sawo shi, abin da ya rage ba zai sawo a zaune ba, to ba shi da matsala. Wannan kafafuwanka suna dira a ƙasa, za ka ƙarasa shi, ko ba haka ba? To haka sa takalmi, kamar misali irin ɗaura takalmin da yake buƙata a ɗaura shi, to shi ma ba a so ka sa shi a tsaye. Zauna a zaune kan kujera ko kan gado ko kan wani abu. An gane? Ka ɗaura tukuna ƙafarka, sannan ka miƙe da ƙafafuwanka guda biyu. Wannan duka daga cikin adabu ne na sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: في النعل الواحدة
La yamshi ahadukum liyanta ilhuma jami'an.
أو يخلعهما جميعا.
Wannan kuma hadisi na Ƙa'anabi ne, na wato na Imamu na Maliku da ya daga zuwa kan Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku ya dinga tattaki yana tafiya a cikin faɗe guda ɗaya. Eh, an gane, takalmi kenan guda ɗaya ya sa ya dinga tafiya, ya zama na kafa ɗaya da takalmi ɗaya ba takalmi. Liyanta ilhuma jami'an, ko dai duk ya sanya musu takalma ko kuma ya cire su ga baki ɗaya yayi. Amma tafiya da takalmi guda ɗaya baya daga cikin alama ta hankali, baya cikin alama ta mutunci, baya cikin alama ta sanin ya kamata. Zai jawo maka kuma wato ishtihari da wannan, dan duk ido zai yo kanka. Shi ko abin da ido zai yo kanka shi ma abu ne da ake a ƙoƙarin wato kauce masa. Sannan kuma ɗaya kafar, abin da amfanin da takalmin yake yi na kiyaye kafa daga barin haɗurɗura, to ita ɗaya ka bijirar da ita zuwa ga haɗarin. Sannan kuma baka yi adalci ga gaɓoɓinka ba. Duk dai gashi nan. To.
حدثنا أبو الوليد الطيالسي حدثنا زهير عن حدثنا أبو الزبير عن جابر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا انقطع شئس أحدكم فلا يمشي في نعل واحدة حتى يصلح شئسه ولا شئسه ولا يمشي في خف واحد ولا يأكل بشماله.
Shis'un ahadikum fala yamshi fi na'alin wahidatin. Shis'ahu wala yamshi fi khuffin wahidin. Wannan hadisi na Ɗayalisi ne da ya ɗaga shi zuwa kan dai har yau sayyidina Jabiru, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan hancin takalminku, ɗayan hancin takalminku ya tsinke, to kada mutum ya riƙe shi a ya tafiya a cikin takalmin guda ɗaya. Ya bari sai ya gyara hancin ɗayan ya sa su gaba ɗaya. Wala yamshi fi hufin wahidin. Haka nan kada mutum ya tafiya cikin sauciki guda ɗaya, kamar hufi, takalmi sauciki ka sa guda ɗaya ba tare da ɗayan ba. Wala ya akul bi shimali, ka kuma mutum ya dinga cin abinci da hannun hagunsa. Ko da abin da ake yi, mutum wani zubin ya riƙe kofin shayi da hannun dama, ya riƙe burodi da hannun hagu, yana yaga wannan yana kora wannan, wannan ya saba wa sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya ba hanyar annabi ba ce wannan. Ba wani dalilin da zai sa ka riƙe burodi da hannun hagu kana yaga nan kuma da. To yanzu misali, ai lokaci daban-daban dai zaka kai su baka, ko zaka haɗa su gaba ɗaya ne kai su baki? Tunda daban-daban ne, ka yagi burodin ka ajiye, ka ɗan tattauna shi tukuna, ka ɗauki shayin ka kora.
Na'am. Na'am.
Ya fi nutsuwa. Ko wancan ɗin ya fi?
Biredin ne yanzu baya ciwa.
Hato, ai wanda abin da ya ciwo, ayin aka ce burodi suna ne jami'i, duk abin da yake na abinci. Ka gane? Kuma burodi yana ciwuwa mana. Burodi yana ciwuwa, in kai baka da ikon sa, wani yana da iko. To kamar yadda abin da kake ci wani shi ma bai da ikonsa. In ma dai tuwo za ka sha da shayin, to uku dai ka fara cin tuwon ka kora shayin. Amma wannan abin da ake ba al'adar musulmi ba ce, ba sunna ce ta ma'aiki ba. To.
حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا صفوان بن عيسى حدثنا عبد الله بن هارون عن زياد بن سعد عن أبي نجيح عن ابن عباس قال: من السنة إذا جلس الرجل أن يخلع عليه فيضعهما بجنبه.
To wannan hadisi na Qutaybah ibn Sa'id ya daga shi zuwa kan Ibn Abbasin qala, Abdullahi bin Abbas ya ce yana daga sunna idan mutum zai zauna ya cire sambatsansa, takalmansa kenan, fa ya da'uhuma bijanbihi kai, ya aje su a gefensa, a kuibinsa. An gane? Ba a son aje takalmi a kamar yanzu ko shimfiɗa ka yi za ka yi sallah, ba a son aje takalminka a ƙiblarka, ta'aziman laha, kamar yadda ba a son aje shi a damanka. An gane? To a hagunka ma dai, a dama, a bayanka kai, wannan rashin zan saboda amfaninka ne kawai ne zo ya ɗauki, shi ne kawai magana. In ba haka ba da sai a ce kana iya ajiyewa a bayanka. Yauwa, amma inda ake aje sai ka aje shi a gefen hauninka, shine hagunka. Yauwa, in ka cire ka aje su a gefen hagunka, shikenan ka fuskanci abin da kake abin in za ka zauna, in za a zauna. In gane? Zama irin wanda za a zauna mai sunan zama dirshan, banda zama akan irin kujera. Ka gane? Wannan babu illa ka zauna da takalminka, don zama ne da bai kama da zama na hakika ba wannan. Yawwa. Haddasana.
حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا انتعل أحدكم فليبدأ باليمين.
وإذا
وإذا فليبدأ بالشمال.
ولتكن اليمين أولهما.
تنعل وآخرهما تنزع.
Yawwa, to wannan shi ma dai na Ƙa'anabi ne daga Imamu na Maliku, ya daga kan zuwa Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ɗayan ku zai sa takalmi, fal yabda bil yamin, ya fara da damansa. Wato shi musulmi bai kamata ya mance da annabi ba, saboda duk rayuwarka akwai koyarwar manzon Allah a ciki, akwai sunnan ma'aiki a ciki. Amma mu dai ba mu kula ba ne, haka muke rayuwar haka nan har tsada. Sa takalmi idan za ka sa, fara da dama, idan za ka zare su, zare da hagu. Ba kuma sai takalmi ba, haka komai yake. Wando ne, fara sa kafar dama, fara cire kafar hagu. Riga ce, fara sa hannun dama. An gane? Wajen cirewa fara cire ta hagu. Haka takalmi shi ma, fara sa na dama, fara cirewa da hagu. Wannan duk shine in kana haka sai ga koyaushe al'amuranka ba za ka kana tare da annabi, kana rayuwa ga baki ɗaya da manzan Allah. An gane? Yana daga cikin abin nan, wato abin da Shehu Tijjani yake faɗa, ya ce wallahi mun ƙura wa Shehu idanu. Ya ce wallahi da mun ga ko so ɗaya takalmi ɗin nan mun ga ya fara sa na hagu, da mun samu riba a kansa, wato ma'ana mun samu tababa a kansa. A ce takalmin nan kawai ya fara sa kafar hagu, da mun samu tababa a kansa. An gane ko? Yawwa, shi man Tijani ke faɗa kalma kamar wannan. To gani muka yi ana tsaye sosai akan sha'anin annabi, shine magana. Shi manzan Allah shine makasudi, shi yake nufi a cikin komai, a cikin kowa. Wanda kaga duk an biya zo ne da annabi, shine kawai magana. To.
حفص بن عمر ومسلم بن إبراهيم قال حدثنا شعبة.
To shine wal takun al yaminu awwaluhuma yanta'ilu, awwaluhuma yanta'ilu, ta daman ta zama ita ce farkon wanda zai sa wa akhiruhuma yun tunza'u ko ita ce ta ƙarshen da zai cire. Sai kuma wannan din.
حدثنا حفص بن عمر ومسلم بن إبراهيم قال حدثنا شعبة عن أشعث بن سليم عن أبي عن مسروق عن عائشة قالت:
Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mastata'a fi duhurihi
التيمم في شأنه كله وترجله ونعله.
Qala Muslimun wa siwakihi wa lam yadhkur To wannan hadisi na Hafsu bin Umar ne shi ma dai da Muslim bin Ibrahim al-Farahidi, dukkaninsu suka daga isnadi ta hanyar kan Masruq ibn al-Ajda'i zuwa kan Sayyida Aisha, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son damantawa mutukar ikonsa fi sha'anihi kullihi, a wannan ruwaya a cikin dukkan sha'aninsa yana son damantawa, fi duhuri, a cikin alwalarsa da wankansa yana farawa da gefen damansa.
في شأنه كله.
An gane? Wata rajuli, wajen taje kansa yana fara da gefen damansa. Wani alihi, sa takalminsa yana fara da gefen damansa. Ƙala Musulmi, Shi a ruwa Muslim bin Ibrahim ya ce wasu waki ka ƙari kenan, yana fara hata da brush idan zai yi kamar asuwakin nan, sai ya fara sa ɓangaren dama tukunna, ya goge, ya goge daman, sannan ya koma haunansa, sannan ya haɗe su ga baki ɗaya. Da yanda yake riƙe asuwakin duk sun yi bayani kuma duk mun magana sa nan. Sannan ko aski za a yi maka, shi mai askin ya kama kanka zai ya matso ko ina ne, ka gaya mata nan za ka fara malam. Kai ta ina ake fara ma? Yauwa, ta nan, ta dama. Yauwa, to haka ake, haka ake, ta dama ake farawa tukunna. Ka gane? Walam ya zukur, amma shi musulmin da ya ce wasu waki bai ambaci kuma fi sha'anihi kullihi ba. Ya dai faɗa abubuwan duka, amma bai ce fi sha'anihi kullihi ba. To amma fi sha'anihi kullihi din ta tabbata, ita ma sahihiya ce, cikin dukkan sha'aninsa ya fi zan fara da dama. Shi yasa da yawa akwai malamai mutaakhiri na haka nan, agogo da ya fito sai suke fifita sashi a dama. A dama suke sa agogo saboda suna ganin bisa kiyasi manzo Allah zai fi kaman sa shi a dama din, saboda yana son fifita dama a kan yawa, irin su agogo, irin su zobe. To amma dai zobe wannan ya tabbata akwai a nan, akwai a nan. Yawa, eh, wannan ya tabbata. To amma za ka keɓanci a daman ko hagu da wani abu na jin, to a keɓanci daman suke ganin ya fi dacewa da sunna, an gane? To abin da kuma mutum ya gani. Kala Abu Dauda rawahu an Shubatu Mu'azu. Mu'azu din ya ruwaice shi daga Shubatu, wala mai zukur siwaka, amma shi bai ambaci suwakin ba, akwai shi ku a ciki. To.
حدثنا النفيلي حدثنا زهير حدثنا الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال:
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
إذا لبستم أو إذا توضأتم فابدأوا بأيامنكم.
Yawwa, idan za ku sa tufafi, za ku ɗaura tufafi, tufafi tun daga kan hula har zuwa takalmi duk tufafinka ne. A wai za ta wada'atum, idan za ku wato ya alwala ko wanka ma kenan, to fa da ubi mai bi ko bi mayaminikum, ko ku fara da damammakin ku.
نعم.
Fara da dama. Alhamdulillah. Sai mu ɗan taɓa wajen.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله تعالى على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. يو أصبر 14 ga watan Muharram, wato na shekara ta 1446, ga shi dai mun zo karatun mu na Sunan Ibn Majah a wannan littafi da muke, Kitabul Jana'izi. Shine Kitabul Jana'iz, za mu tashi kan babu ma ja
نعم. ما جاء في إدخال الميت القبر.
fi da halin mayyitil qabra, abin da ake a cikin sunnan ma'aiki a cikin shigar da mamaci makwancinsa. Ƙarshen tafiya ta ƙare kenan. Da ba mu sa ibn wato malam Shehu Halilu, ko mai mutasar, shine farkon addu'arsa. Ya ce nas'aluka luduf wal i'anata fi jami'il ahwali, sai ya ce wa hali hululil insani fi ramsihi. Yawa, kaga adaful khassi alal ammi kenan. Muna roƙonka Allah luɗufinka da taimakonka, ka kawo mana ɗauki a cikin dukkan halayenmu. Dukkan halayenmu, kaga ya game da hali. To sai ya ce musamman halin saukar bawa a cikin yatirarsa, shine kabarinsa kenan. Wannan ba ƙaramin babban hali ba ne.
حدثنا هشام بن عمار حدثنا إسماعيل بن عياش حدثنا موسى بن أبي سليم عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم وهو إسناده.
To.
وحدثنا عبد الله بن سعيد حدثنا أبو خالد الأحمر حدثنا الحجاج عن نافع عن ابن عمر قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أدخل الميت القبر قال: بسم الله وعلى ملة رسول الله.
To. To wannan haka yake, ka gani wannan Ibn Majah isnadi hanya biyu yayi, ya daga dai shi zuwa kan Abdullahi bin Umara, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Idan za a shigar da mamaci makwancinsa yakan ce bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To haka ake so. Duk wanda zai shiga kada a dinga kiyayewa komai, a dinga yin sa da ilimi.
وقال أبو خالد مرة.
Yawa kako ce misali ko masu haƙan kabari, wani iya haƙan ya iya kawai. Yawa wani ma ba ma haƙan ya ba, ƙarfi ne kawai da shi da kuma karambani. Yawa to ku dinga yin haƙan in kuna ganin aiki, kuna so ku ga aiki na jahilci, na rashin tsarinmu yanda muke da raye da mace. Ka shiga nan makabartar nan ta Bulukiya, ka je ka ga inda kabari yake. Wani ya kalli nan a haka aka yi, wani kuma a haka aka yi, a wuri ɗaya kuma. Abin mamaki, sai ka ce halka ake da kaburburan. Yanzu ɗin nan idan muka shiga zan za ka ga su gasu nan haka aka yi, wato a hargitse abin. Wasu suna kallon Kurna ɗin nan, Kurna fa sosai, wasu suna kallon Sabon Gari, wasu suna kallon nan wajen su Adaka wannan, wasu sun yi ma can wani gurin daban. Tamaman za ka duba right angle 90 degrees tsakanin kabari da kabari, wannan a haka, wannan kuma a haka. Wallahi tallahi malam.
To ko alƙiblar ce bata fita ba sosai.
Ba wani zancen alƙibla, abin da ake kawai an jingina abu ga ahalinsa ba. Yauwa sana'a ne mutum yake, yaro in ya taso da ƙarfinsa, ba munan muna ganin nan ba a buƙatar ilimi. Kuma kakka wakilta wani in aka yi ma mutuwa, kakka ruɗe. Tafi ka je ka nemi haka, ka tsaya da kanka in ka san abin. Kakka wakilta wani. Mutane yanzu ba sa ba wakilci baya yi. Daga inda ka gaya man nan zai watsar da zancen. Ka je ka tsaya ka ga yadda za a haƙa kabarin mamacinka gwargwadon ikonka, ka tabbatar da sawabar da za a yi a gurin. Yauwa duk abin da za a yi, ka yi ƙoƙari ka jibinci abin da kanka, to shine maganin abin nan in kai ɗin ka san abin da kake yi. Amma yawanci kaga ba haka ake ba. To suna nan kaburburan a wargaje, yanda wanda dai ka gan shi ya fuskanci alƙiblar su, to muwafaƙa aka samu. Amma su galibi kawai mutum ne da yana jin ƙarfi da waye da sauransu, ya samu sana'a, iyakar ta kenan. Yaya ake aiki? To kaga wannan in za a sa a cikin kabari, ka zo ka kama mamacinka, a sa shi, ka ambaci sunan Allah, bismillah ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Khalid marratan idza wudi al mayyit fi Lahadi.
وضع الميت في لحده قال: بسم الله وعلى سنة رسول الله.
To ka gani, wani lokacin yakan faɗe shi da wannan lafazin, duk kowane lafazin yayi kenan.
وقال هشام في حديثه: بسم الله وفي سبيل الله وعلى ملة رسول الله.
Bismillah wa fi sabilillah wa ala millati. To kaga duk wa'annan lafazan, duk wanda aka yi sun tabbata da wa'annan isnadai a tabbatattu, wanda da aka yi diyayi sai a kiyaye da kyau. To.
حدثنا أبو الوليد بن محمد بن الرقاشي، وحدثنا عبد العزيز بن الخطابي، حدثنا من علي أخبرني محمد بن عبيد الله بن أبي رافع عن داود بن الحسين عن أبي رافع قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم سعدا ورش على قبره ماء.
Mandal ibn Aliyin akhbarani. Ka gani, wato manzo Allah ya zira Sa'adu a cikin makwancinsa kenan, sannan ya yayyafa ruwa a kan kabarin kamar yadda ake yi ɗin nan. In an gama biso, to kuma ƙasar aka tattare ta akan kabarin, to kuma sai a yayyafa ruwa ta an dandaɓe hakan nan. Wannan yana da kyau hakan nan.
حدثنا هارون بن إسحاق، حدثنا المحاربي، عن عمرو بن قيس، عن عطية، عن أبي سعيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ من قبل القبلة واستقبل استقبالا.
Yawa to kaga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yawa istiqbalan ba, an wato shigar da shi ne makwancinsa ta jihar alƙibla, kuma aka fuskantar da shi fuskantarwa wato a cikin kabarin nasa alaihi salatu wassalam, a cikin wannan makwanci nasa aka wasu kubila kenan, aka fuskantar da shi fuskantarwa zuwa ga jihar alƙibla kenan alaihi salatu wassalam. Shi kuma ga zama makwancinsa dai ba irin na kowa ba ne, yawa tunda an shimfiɗa tarraha a ciki inda za a sanya zatinsa a ciki alaihi salatu wassalam. Akwai tarraha haka nan da aka ɗan shimfiɗa a ciki, sannan aka shimfiɗe shi alaihi salatu wassalamu a kai. To haddasana
وفرش استقبالا.
wata kaman irin ƴar ƙaramar fale-falen Katifan nan haka ya faɗe faɗan nan take ƙasa, wanda za ga da ana ɗan sa ta a mata a kakkame ta haka nan da kaman ɗinki haka da ɗan fata. Gidan sauro? A ba gidan sauro ba. Eh, ito ta ƙasan, yawa, to yawa, kaman wannan, yawa.
Wakilin min ƙibalil ƙiblati ɗin.
Shine, yawa, wato an sanya shi ta fuskar alƙibla ba, ta fuskar alƙibla yawa, kaman yanzu mu ce nan ta gabas kenan. Yawa, to kaga hakan nan, yawa, min ƙibalil
Ba ta maganar arewa da ake maganin cewa a shigo da shi ta
A'a, ai ƙibla kawai za ka ɗauka, ƙibla kawai za ka ɗauka, ƙibla.
Shigarwa ko fuskantarwa?
Shigarwar da fuskantarwa Dukkan shi, yawa, eh, alƙibla, yawa, eh, shine ma'ana.
Fuskantarwa.
In an kwantar da mamaci, to a yi masa ɗan majingina haka nan inda zai zama na cewar wato ya ɗan karkata janibin alƙibla. An ka gane ai, an aka masa wannan abu ne da muka saba ana yi a nan. Yawa, sai a ɗan masa ɗan matokari kaɗan yanda zai ba wai kaifafa shi za a yi ba, kamar yadda ake cewa kaifafa ɗin, ba wai hakan nan ba, kaifafa ba, ɗan matokari za a yi masa kaɗan yanda zai ɗan tuntsira zuwa ga janibin alƙibla. An gane?
Shigarwar wato a ajiye shi a jihar gabas.
Yawwa, a shigar da shi ta jihar ƙibla ba, ta jihar ƙibla, yawa.
Alƙibla, eh, jihar A ɗauko shi.
A ɗauko shi a sanya shi haka aka yi nan yake, yawa, shine abin da yake faɗa. An gane? To mu je nan. Eh, shine aka zira shi zirawa.
حدثنا هشام بن عمار حدثنا حماد بن عبد الرحمن الكلبي حدثنا إدريس الأودي عن سعيد بن المسيب قال: حضرت ابن عمر في جنازة، فلما وضعها في اللحد قال: بسم الله وفي سبيل الله وعلى ملة رسول الله.
Yawa, to shikenan, wannan hadisi ne Hisham bin Ammarin ko ya ɗaga shi zuwa ga kan wa Ibn Umara, wato sira da kakken guri ne haka nan aka so misal bulo ana jerawa. Ƙala: Allahumma ajirha min shaytani, Allah ka tsare wannan wato gawa daga shaidan. Kaji a nan ɗin ma dai, a nan ɗin ma ba a rabu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan adam, dan adam sai Allah. Sai Allah ko sai taimakon Allah. Wa min azabil qabri, da azabar kabari. Allahumma jafil arda, yawa, Ubangiji ka riƙe ƙasa ga barin gefanta, wato kada ƙasa ta rizga ta rubta mata aka.
وسيئها.
Eh, sannan ka ɗaga ruhinta.
ولكها منك رضوانا.
Sannan ka riskan mata da yadda daga wurinka.
قلت:
Ya bina Umara, a shay'un
سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
am qultu.
من رأيك؟
Sai na ce, dan Umara, wannan abu ne da ka ji shi daga annabi ko kuwa daga naka tunanin ka faɗe shi?
نعم. قال: إني لقادر على القول.
Eh, ya ce, ah, in haka ne ashe ni ma ina da abin faɗe kenan. Inni la qadirun alal qawli. A'a, bal shay'un sami'tu min, bari abu ne da na ji shi daga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Alhamdulillah.